A cikin wani gari mai suna Kano, an yi wani attajirin mutumi mai suna Faruk. Faruk ya kasance mai kuɗi ne shi a ƙauyen nan nasu. Mai kuɗi ne shi sosai sosai na bugawa a jarida. Amma duk da kasancewar shi babban mai kuɗi haka, hakan bai saka ya guji ƙauyen shi ba. Ya ci gaba da zama a cikin wannan ƙauyen nashi. Mutumin kirki ne shi a gaban kowa da kowa a wannan ƙauyen, ba tare da sanin cewar azzalumi ba ne shi a ɓoye. Saboda ya auri mata sama da guda bakwai, amma duk wacce ya aura sai ta mutu bayan ɗan wani lokaci da yin auren. Duk da hakan iyayen yara ba su daddara da bashi 'ya'yansu ba, saboda sam mutanen wannan ƙauyen ba su yadda da wani camfe-camfen mutane ba. Kawai su sun riga sun gama ƙaddarawa akan duk abin da ya faru, ƙaddara ce daga Ubangijinsu. Duk gidan iyayen da ya je yana son 'yarsu, haka zai ta sakin musu bakin aljihu, ya ta cika su da kuɗi, ba tare da sanin iyayen cewar siyar musu da 'ya'yan shi suke yi ba. Kamar yadda na faɗa muku a farko, 'yan ƙauyen nan ba su yarda da wani camfe-camfe ba. Shi ya sa ma mutumin nan bai fuskanci wani ƙalubale ba akan abubuwan da yake aikatawa. Kuma gashi su kansu 'yan matan nan sai ka rasa yadda ake suke faɗawa soyayya da shi. Ana cikin haka ne har wata rana ya haɗu da wata kyakkyawar mace mai suna Amina. Ba su daɗe suna soyayya da ita ba aka ɗaura musu aure. Ko da aka ɗaura musu auren, komai yana tafiya daidai, babu wata tangarɗa a farko. Sai dai ya kankara mata warning akan wani ɗaki da yake a kulle da wani tafkeken kwaɗo, cewar ko da wasa kada ta sake ta kuskura ta shiga wannan ɗakin. Amma da yake Amina ta kasance mace ce ita mai shegen rawar kai, hakan ne ma ya saka bata ji gargaɗin da ya mata ba. Domin haka kawai ta ji zuciyarta na rinjayarta zuwa ga wannan ɗakin. Tana so ta san menene a cikin wannan ɗakin da yake ƙoƙarin ɓoye mata. Wata rana bayan ya fita, ta lallaɓa ta ƙarasa wajen wannan ƙofar ɗakin nan. Tana zuwa wajen ta ga ƙofar nan a kulle da wani tafkeken kwaɗo. Tuni ta fara tunanin inda ya ije kin wannan ɗakin, amma ko sama ko ƙasa bata ga kin wannan ɗakin ba. Tuni ƙwaƙwalwarta ta fara aiki kamar wata na'ura mai ƙwaƙwalwa. Har sai da wata dabara ta faɗo mata. Ƙarewa kwaɗon nan kallo ta yi tas, sannan ta lura da wani ɗan huji a jikin kwaɗon. Take kuwa ta yi sauri ta shiga ɗakinta ta ɗauko allura, sannan ta fito ta zo ta tsira wannan allura a jikin kwaɗon nan. Ai kuwa tana tsirawa kwaɗon nan ya buɗe. Tana buɗe ƙofar ɗakin nan, gabanta ya wani irin muguwan faɗi. Dam! Ta ji gabanta ya wata irin bugawa. Tamkar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ta fito. Waɗansu irin jajayen kandira ne ta gani. Kowanne yana ci da wuta. Alamu sun nuna cewa tunda aka ajiye waɗannan kandiran a wannan wajejen suke ci da wuta, amma kuma har yanzu ba su ƙare ba. Cikin tsakiyar waɗannan kandiran wani irin matsakaicin gunki ne mai ƙaho. Gabanta na faɗuwa, jikinta na kyarma. Ta fara dube-dube a cikin wannan ɗakin, har ganinta ya kai kan wata irin igiya wacce take a tsakiyar wannan ɗakin. A jikin wannan igiyar kayan amare ne har guda bakwai a sagale a kanta. Gabanta na faɗuwa ta fara daddafa gefen bango, domin jin da ta yi tana ƙoƙarin yanke jiki ta faɗi. Kwatsam sai ta ji hannunta ya sauka akan wani ƙaton akwatin ƙarfe. Ai kuwa a take ta kai hannu ta buɗe wannan akwatin. Tana buɗe shi sai ta ga waɗansu irin ƙasusuwa a ciki. Kuma waɗannan ƙasusuwan ba su yi kama da ƙasusuwan dabbobi ba, sun fi kama da ƙasusuwan mutane. Kanta ta ji ya yi wani irin dundurdum a yayin da numfashinta ma yake ƙoƙarin tsayawa cak duk lokaci guda. A daidai wannan matsanancin lokacin ne ta ji Faruk ya shigo cikin falon ɗakinta yana kiran sunanta. Amina! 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 A wannan lokacin sai da Amina ta yi fitsari a wando tsabagen tsananin tsoro. Faruk kuwa yana falo yana ta kiran sunanta yana neman ta. Sai kwatsam ya kai kallon shi kan wannan ƙofar ɗakin sirrin nashi. Cikin matuƙar ɓacin rai, ya yi wani irin ihu, inda daga cikin ɗakin na Amina na ji kamar a cikin ɗakin da take ya yi wannan ihun ba a falo ba. Cikin faɗuwar gaba ta shige bayan labule ta ɓoye. A fusace ya shigo cikin ɗakin sannan ya kwashe da dariya. Kafin ya mayar da fuskar shi tam ya murƙe ita, kamar bai taɓa yin dariya ba tunda Allah ya halicce shi. Sannan ya ce, "Na san kina cikin ɗakin nan, to ki fito. Na so a ce kin kwantar da hankalinki, na kawo ki cikin ɗakin nan da kaina, amma kuma saboda tsabagen rawar kai irin naki, kin kawo kanki ga hallaka da kanki. Dama masu iya magana sun ce, akuya da kanta take kai kanta." Kafin ya gama faɗin abin da yake ƙoƙarin faɗa, sai ya ji an buga mai abu a kai, tuni ya faɗi ƙasa sumamme. Amina ce a tsaye a kan shi tana ta huci bayan ta bazar da shi ta hanyar buga mai wani sassaƙen gunki.
Da ta gani a ajiye a bayan labulen da ta ɓoye. A guje ta fice daga cikin gidan, gabanta na faɗuwa, kamar zuciyarta ta fasa ƙirjinta ta fito. Tana cikin gudu akan hanyar ƙauyen nan nasu domin ta tafi gidansu, sai ta ci karo da wani irin ƙatoton maciji ya faso kai daga ƙasa. Macijin nan yana wani doro yana rimi. Amina ta juya a guje za ta gudu, sai kuma ta ga Faruk a gabanta. Ta kuma juyawa ta ɗayan ɓangaren domin ta gudu, sai ta ga wannan ƙatoton macijin. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa kamar zuciyarta za ta fasa ƙirjinta ta fito. Tana ta maimaita kalmar shahada a zuciyarta. Take ta ji wannan macijiyar ta fara yin magana cikin wata irin murya mai amsa kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maciji da magana? Na shiga uku, Allah ka taimake ni. Sai macijin nan ya ɗan yi dariya sannan ya ce, tabbas na san zaki mamakin wannan al'amarin. Amma wannan al'amarin da kika ga ya faru yanzu bai yiwu ba sai da izinin Ubangijina, wato Allah makaɗaici. Kuma ki sani ni ba mutum ba ne ba, aljani ne ni. Na fito miki ne ta wannan siffar, saboda idan na fito miki a asalin siffata idonki ba zai iya ɗauka ba, ƙwaƙwalwarki ba za ta iya ɗauka ba. A yanzu dai babu wani lokaci da ya rage miki da zan tsaya ina baki wani cikakken labarin komai a kaina ba, domin ba wannan ba ne ya kawo ni. Na zo ne kawai domin in taimake ki, domin wannan da kike gani a gabanki ba wai Faruk ba ne, ruhin shi ne yake yaudarar ki. A halin yanzu dole ne ki koma can cikin gidan nashi, ki ƙarasa kashe shi, domin idan har kika bari ya farka, to tabbas komai zai rincaɓe miki. Saboda a lokacin da zai farka ɗin nan, a lokacin ne zai yi ƙoƙarin sadaukar da ke, kuma tun da dai har an riga an ɗaura igiyar aurenku, to babu abin da ba zai iya faruwa ba. Saboda haka ki koma ki ƙarasa kashe shi. Idan dai har kika bari ya tashi, babu abin da zai iya dakatar da shi. Sannan kuma kada ki manta, bayan kin kashe shi, wannan gunkin nashi da yake tsakiyar waɗannan kandiran, ki tabbatar da cewar kin fasa wannan gunkin, kin rusa shi. Idan kuma ba haka ba, ta wannan hanyar ma zai iya samun ƙarfin da zai iya dawowa cikin wannan rayuwa ya addabe ki. Kafin ta ƙara yin wani tunanin abin da za ta yi, sai ta ga wannan macijin ya ɓace. A bayanta kuwa ruhin Faruk ɗin nan ne ya biyo ta. Take ko ta ruga da gudu, ruhin Faruk ɗin nan yana biye da ita da wuƙa a hannun shi yana binta. Wannan ruhin Faruk ɗin ya ƙure mata gudu, ya zo gab da ita kenan zai caka mata wannan wuƙar, sai ta ga ya ɓace. A daidai wannan lokacin ita kuma ta saka ƙafarta a cikin gidan Faruk ɗin. Babu inda ta zarce sai cikin ɗakin sirrin Faruk ɗin inda ta bazar da shi. Tana zuwa cikin wannan ɗakin kuwa ba ta yi wata wata ba, ta ƙara ɗaukan gunkin da ta bazar da shi, ta ƙara buga mai shi a kai, ta bubbuga mai har sai da kanshi ya kwankwatse. Sannan ta je wajen wannan ƙaton gunkin da yake tsakiyar waɗannan kyandiran. Ita kanta tana mamakin yadda za a yi ta iya ɗaga wannan gunkin, kamar yadda tunaninta ya bata. Tana zuwa daidai wajen wannan gunkin, ta yi ta yi ta yi ta saka iya ƙarfinta, amma ko motsa wannan gunkin ta kasa yi. Can sai ta yi kabbara. Ga mamakinta kuwa sai ta ga ta ɗaga wannan gunkin kamar ba ta ɗaga komai ba, kamar wacce ta ɗaga buhun soso. Ai kuwa tana ɗaga wannan gunkin ta sake shi a ƙasa, sai gunkin nan ya rurrushe. Gunkin nan na rushewa kuwa take shi ma wannan gidan ya fara nitsewa a ƙasa yana rushewa. Ai kuwa tuni ta yi ta kanta, ta ruga a guje ta fita ta bar gidan. Gidan nan ya ci gaba da nitsewa har wajen ya zama na fili zalla, kamar babu wani gida da ya taɓa wanzuwa a wajen. Nan shine ƙarshen labarin.